Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin darussan rayuwa, kar ka taɓa wasa da lamarin addu'a a rayuwarka. Domin abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ke so koyo shi, fa zakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Ka tunatu da Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani, ka dawwama a cikin ambaton Allah idan kana jin tsoron ƙyacewa ta Ubangiji Subhanahu wata'ala. Idan kana jin tsoron qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'aukum, Ubangiji na ba ruwan shi da ku in ba domin addu'o'inku ba. Idza taraka al-abdu du'a yaktab alaihi, yayin da bawa ya daina roƙon Allah sai Allah ya hushi da shi. To kar ka taɓa wasa da addu'a in dai ba kana son yadda ka bar Allah ba shi ma Allah ya watsi da lamarinka ba. Na biyu shine a koyaushe ka kasance ma'abucin rufe abincinka da abin shanka. Kar ka riƙa barin abincinka a buɗe ko abin shanka a buɗe. Mun sani a kowace shekara akwai rana guda ɗaya da nau'i na guba yake sauka ga mafi yawan abinci ko abubuwa na amfani da gobe. Hatta kwanonin abinci in an gama a rufe su ko a wanke su ko a rufe su, amma ba su zamanto a fili haihai ba. So ana yana da kyau ka riƙa rufe abincinka. Kuma daga cikin rufe abincin fa'idarsa kariya ne daga ido, daga ainu, domin wani zai gani yana da buƙata kuma akwai yiwuwar ba za ka ba shi ba. To akwai yiwuwar ya furta wani abu. So da yawa wasu ciwarwata da muke fama da su suna da alaƙa da irin gubar bakunan mutane akan abubuwan da muke ci. Na uku shine ba a ko'ina ne za ka ci abinci ba. Ba a ko'ina ba ne. Dole ya zamanto wuri ne wanda ka yarda da shi, ka aminta da kaidinsu, kana da aminci bisa wannan dalili za ka ci. In kuma labudda sai ka ci, to ka ce bismillahi. Da wannan ambaton Allah, Allah zai kare ka daga wani mugun tanadi ko da a ce akwai su a cikin wannan abinci ko abin shanka. Ka ambaci sunan Allah. Idan ka ambaci sunan Allah, ka samu kariya daga duk wata fitina da bala'i. Sannan shaiɗan ya barranta daga wannan abinci, kai kaɗai ne za ka ci. Abu na ƙarshe daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu waɗanda kada ku taɓa wasa da su shine zuciyarka ta kasance mai kyau ce. Duk wanda yake da zuciya kyakkyawa ta nufin alheri ga waninsa, wallahi ko da baka ce Allah tsare ni ba, Allah zai tsare ka, don baka nufin kowa da sharri. Baka mummunan nufi akan kowa. Ta yaya wani zai yi mugun nufi akan ka ya tasiri? Kai kullum nufinka alheri, addu'o'inka na alheri. To kai fa kai ɗin ne kake ma mutane addu'a ko kake nufin alheri ga waninka, amma ka san cewa kai mala'ika ne yake maka addu'a. In ciyarwa ne kai, sai ce Allah ya ƙara albarka ga dukiyarka ninkin ba ninki. In kuma wani abun alheri ne kai, sai ya zamanto mala'ika ne da kai ma wani addu'a alheri sai ce kai ma Allah ya baka irin wannan. Kai da bakinka ɗin ne kai wannan aikin alheri ko da hannunka, amma mala'ika ne kai kuma zai yi madadi zuwa gare ka. To na fatar da wannan kyakkyawan abubuwa guda huɗu, ni kaina zan wa'astu, zan ƙara jajircewa duka huɗun ina taka tsantsan da su, amma zan ƙara kulawa saboda da nasiha da nema kaina da kanku. Ku yi mana addu'a. Assalamu alaika ya Rasulallah.